Akwai lokacin da ana yin magariba, sai kawai wani ya faɗo ya ce, "Malam, zan gani." Kafin a nema masa izini ya faɗo ofis ɗina, ashe pistol ne a hannunsa. Duk ƴan Hizban da muke tare da su sun sa abin da ya faru a lokacin. Sai ce, "Malam, ba zuwa ne in kashe ka ba, kaka ji tsoro, zuwa ne in maka gargaɗi. Yan Hizbar ku gaba ɗaya, duk wanda ya ƙara shiga harkar mu, ko ya faɗi inda muke, ko yayi kaza ko yayi kaza, kai za mu zo mu kashe. Yanzu an ce zo maka gargaɗi ne. Kaji ko?" Nace, "Naji." Yace, "Ka a sake, ka a sake." Nace, "Insha Allah." Sai ɗan Hizba ne kallo ne kallo wannan haka in Boko Haram ne ce. To wallahi malam, kafin mu ce ma izini kawai ya faɗo. Nace, "To yanzu abin da zani, Allah ya taimake mu. Kun ga yadda nake zaune a ofis ɗin, da ya harba shi kenan, ya ce an kashe komanda akan kujerarsa." Wannan kujerar shekara ta 10 akai. 2011 Kwankwaso ya gayyaci malamai 17 a gidan gwamnati. Su Malam Abba Koki suna ciki, su Sheikh Ali Balla suna ciki, su Sheikh Ismaila Khalifa suna ciki, su Sheikh wannan na Salga, su Mudi Salga suna ciki, Sheikh Abubakar Dan Yaya suna ciki, su Sheikh abin nan Kandahar suna ciki, Sheikh Nazif suna ciki, su Sheikh Abba Koki. Malamai 17 ya gayyata. Yace, "Yau zan faɗi wane ne shugaban hukumar Hisba. Malam Daura, kai za ka riƙe mana Hisba. Ku bi shawara da kowa ba, ku bi shawara da kai ba, ku nemi kowa ba." Wannan shine dalilin da yasa na riƙe Hisba daga 2011 zuwa 2015. Da aka gama gwamnati, na rubuta handing over na aje. Ba an gama ba, na hau jirgi na tafi Abuja, sai muka cross da Ganduje, duk suna da rai waɗannan, sai muka cross da shi a cikin jirgi, muka gaisa, sai ce, "Ab malin, dama na neman ka, tunda Allah ya sa na yi nasara, ka dawo ka riƙe mana Hisba." Na ce, "Ni kaɗai?" Ya ce, "A'a, mataimakanka ba matsala, wanda ka yi aiki da su?" Na ce, "Ba matsala." Ce, "To duk ka kira su ka gaya musu cewa ku dawo ku ci gaba da riƙon Hisba." Shikenan, ana sauka na kira su, na ce, "To an ce mu sake koma Hisba." Dalilin da yasa na koma Hisba kenan har zuwa 2019. Da kaina na sauka. Da Abba ya zo shi ma, Abba Kabiru Yusuf, ina Maka ma ana aikin hajji, Mujahid ya kira ni ya ce an ce ya zo ya karɓi takarda, an naɗa ni shugaban Hisba. Wannan shi yasa yanzu na shekara 10 ba abin da mu gani ba a gurin. Akwai lokacin da wani mutum ya zo, ashe an kawo shi, an turo shi ne da wani kayan tsafi, ya zo ya watsa a cikin ofis ɗina. Ya zo sai ce wa mai kula da ofis ɗina, wa Sa'ad, da Allah sallah za a yi, aka ce ka shiga can inda mala yake abin nan, ka ɗauko da duma. Yana tafiya sai aka watsa wani abu, sai ya ji akan tile wani abubuwa kamar da irin carbi ya tsinke ɗin nan, tar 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 haka. Sai kawai mutumin ya juya, kafin ya kawo masa da dumar ya juya ya tafi. To me shi kuma ya bi shi, sai ya tsaya yana neman to menene. Sai ga wasu irin duwatsu, yalo, shuɗi, kore, mai ruwan kaza, mai ruwan kaza, mai ruwan kaza, mai ruwan kaza. Sai ya tattaro su, ya tattaro su, ya tattaro su, sai kira Idris Baja, sai ya gaya masa cewa ga abin da ya gani. Ina zuwa suka gaya mun, nace to a kafa kwamiti, suwaye suwaye a ranar suka hawo sama, a bincika. Aka yi ta bincike, aka ce an gano daga wane sai wane ne kawai suka hawo wannan gurin suka shiga ofis ɗina. Aka kafa kwamiti, suka zo suka yi ta rantsuwa cewa ba su suka yi ba, wanda ake zargin ma suka ce ba su ba ne. Ce to a ƙyale su da Allah, tunda dai abin sun yi ya koma kansu. Waɗannan abubuwan da izinin Allah ba zai mana tasiri. To tun daga nan ni da kaina na yi ka'ida, na ce duk wanda ya zo nema na ya je wajen provost, ga bencin su nan, su rubuta takarda, akwai visit, sai ka faɗi na zo Hisba zan ga kwamanda akan kaza. Waɗannan takardun ni za a kawo wasu. Idan aka kawo takardun, ni kuma wanda na yi tick na ce yes, sai a ba shi dama shigo. Wanda na ce ya dawo gobe, sai ya dawo gobe. Wanda na ce ya dawo bayan kwana kaza, dan ina duba dalilin zuwan, sai ka faɗi dalilin zuwan. Na zo fatawa ne, ko na zo akan aure ne, ko na zo akan ina bin wani bashi ya hana ni kuɗi, ko na zo kawai in gaishe da malam ne. To duk waɗannan sai ce wani kuma sai ce wannan tura shi wajen Malam Anas Madabu, harka aure ce. Wannan tura shi wajen Sheikh Malam Tukur Moriki, shi ko magana ce ta gado ko ta kaza ko ta iyali. Wannan tura shi wajen wani. Akwai malaman da na ajiye, department 30 muke da shi da shida, har da na da'awa, da na wa'azi, da na bashi, da na reno, da na kaza, da na kaza. Kowanne sai ne na ce kai shi wajen wani, wannan kai shi wajen wani, wannan kai shi wajen wani, wannan ya nuna kaza ya zo yi, to kuma dama shi je wajen wani, in abin ya fi ƙarfin sa ni sai sanar da ni. Wannan tsarin mai laifinsa?
Sai ka zo ka ce kai soja ne. Akwai wanda ya kamata ya da'a ya biyayya ga dokar da ya tara ana a guri kamar soja? To bari in gaya muku, commissioner of police na yanzu dokta ne, kuma commissioner ne na police. Da azumi suka kira ni, suka ce suna son su zo su gaishe ni. Sai na ce musu zan yi tafiya. Sai ce, "To malam, in an dawo za mu zo."